To shi ma kuma matar da zaka aura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi siffofinta guda shida.
Na'am.
Hadisi ya zo da huɗu, wani hadisin ya zo da biyu.
Na'am. Na'am.
Yace tunkahul mar'atu li arba'in.
Na'am.
Duk mai neman aure a duniya abu huɗu yake kai shi wajen mace. Ko tana da duka hudun,
Tana da biyu ko tana da uku ko da ɗaya.
ko tana da biyu, ko tana da uku, tana da ɗaya. To mai hudun ita ce kowa yake so.
Na'am.
Ka gani, tunkahul limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha.
Eh. Eh.
Waɗannan abubuwan guda huɗu dukkan su kasab ne.
Na'am.
Jamal ne kaɗai zaka iya cewa ba kasab ba, don halitta ne, haka Allah ya halicci mutum.
Eh, na'am, eh.
To amma da dukiyarta da darajarta, hasab an fassara shi da hasab da cewa kamar 'yan manyan mutane.
Eh.
Wasu kuma ce a hasab kamar wacce ta kai wani matsayi, kamar a karatun boko ne a ce ta kai permanent secretary a wajen aiki, ko a karatu ne a ce ta kai professor ko Dakta.
Okay. Okay, na'am. Eh.
Ta ba kanta hasab da an ce dokta ce ai, ko professor ce, za ce eh yawa ƙara mata matsayi.
Na'am. Eh. Sai ɗan ƙara ta samu ƙarin matsayi. Eh, eh.
Ko kuma a ce a ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci ce ta kai hamshaƙi 'yan kasuwa, ko a ɓangaren aikin al'umma ne ta shahara, ko iyayenta sun shahara da an ce 'yan gidan wane ce a malanta, ko an ce 'yan gidan wane ce a kuɗi, ko a gidan wane ce a 'yan boko.
Na'am. Na'am. Eh,
Hawa za ka ga cewa sukan cire ma sunan iyayensu su zo su jingina zuwa ga wani shahararren ɗan boko ko shahararren malami ko shahararren ɗan kasuwa ko shahararren ɗan siyasa, domin sunansa ya yi fice, su amfana ƙarƙashin wannan sunayen.
na'am.
To wannan shi duk yana cikin ƙarƙashin hasab.
Na'am.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masu neman aure ba sa fita daga hudun nan. Dan ba caye ka je ka ara, caye tunkahu.
Eh.
Ka ga mabani lil majhul na tunkahul mar'atu.
Ƙwarai da gaske.
Al mar'atu na yawa mabani lil majhul.
Dalilin da yasa ake auren ke. Na'am.
Ma'ana ba a faɗi ana aure ba, a yi aure ba, ana yi.
Mm, ƙwarai da gaske.
Kamar labari ake bawa cewa mai aure baya fita daga hudun nan.
Na'am.
Wani kyau yake dubawa, wani hasab ɗin yake duba, daraja da kima da matsayi, wani kuma dukiya yake duba, ko nata ko na mahaifinta, wani kuma yana duba addininta.
Na'am. Mm. Na'am. Addini. Na'am.
To kuma waɗannan hudun za su iya haɗuwa. Za a iya samun mace kyakkyawa, mai kuɗi, mai addini ko mai darajar.
Eh, addini. Na'am.
Za a iya samu.
Na'am.
Sannan uku suna iya zuwa ya zama an ka cire addini, za ka iya samun mai kyau, mai kuɗi, mai daraja amma ba addini.
Eh. Subhanallah.
Za kuma ka iya samun biyu, kyau da addini.
Mm.
Kowane ɗaya ka ɗauke shi za ka iya haɗa shi da ukun nan.
Na'am.
Kyau da addini, kyau da kuɗi, kyau da daraja.
Yes.
Kuma za ka iya ɗaukan kuɗi da kyau, kuɗi da daraja ba addini, ko kuma addini da kuɗi, ko addini da kyau, ko addini da daraja.
Eh. A wannan duk wanda aka haɗa shi da addini yana ga cewa eh.
To addinin dama shine ai 75%, ragowar duk 25 ne.
Na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka duk wacce in ka samu mai addini to ka samu kamar 75.
Mm. Na'am.
Waɗancan ragowar su ne mafi ƙaranci.
Na'am.
So mai kyau mai addini, mai kyau mai kuɗi, ya zama addinin shine asali, shi za a fara dubawa.
Asasi, na'am. Na'am.
In kana son mai kyau to ka nemi mai kyau mai addini.
Na'am.
Bisa aka ce aka raba wa mai neman aure mace da namiji da ana raba musu hankali.
Eh.
Inda ake raba wa namiji hankali da inda ake raba mace hankali.
Eh. To.
Inda ake raba mace hankali, mutum biyu su fito neman aurenta, da tsoho da saurayi.
Na'am. To.
Saurayin ba shi da kuɗi, tsohon yana da kuɗi.
Asha, asha.
Yuriduna thara alhaisu alimna wa sharha shabab inda hunna ajibu.
To fa.
Fa in tas'aluni bin nisa'i fa innani alimun. Kaga tun a zamanin jahiliya yake cewa in dai za ku tambaye ni game da mace to ni na gaya muku mecece mace.
Eh. Eh.
Yace suna son kuɗi amma kuma ƙuruciya tana burge su. So idan tsoho ya zo mai kuɗi, saurayi ya zo mara kuɗi, sai ta ga to ƙuruciya za ta bi ko kuɗi za ta bi.
Mm. Ko kuɗi saka lura.
Nan ga tsufa matsala ne amma fa da kuɗi. Nan kuma ga samarta abu ne mai kyau amma ko ba kuɗi. Ana raba masa hankali ne aka samu mai addini da mai kyau.
Mm.
Mai kyau ɗin nan ba a yi mata tarbiyya ba, kyanta kaɗai shine tsuran kyan ne amma ba ta da tarbiyya.
Subhanallah. Eh.
Wannan kuma baya ganin ta da kyau amma kuma an kai ta makarantar boko, ta yi karatun boko, an kai ta na islamiyya, watakila ma ta haddace Qur'ani, su kitabu tauhid, al-usul salasa, qawaid al-arba'a, risala, askari, duk ta yi.
Eh. Eh, eh, eh.
Ga hijabi, ga niqabi, ga nutsuwa, ga ainihin larabci, ga turanci, amma kuma bata cika kyan da wannan take da shi.
Eh.
Ita kuma wannan mai kyau ce amma kuma kyan nata ya ka san wasu iyaye su suke lalata 'ya'yansu masu kyau.
Na'am.
Tun tana yarinya dinga cewa a ina wannan ai kuɗi za mu karɓa da yawa, ai wannan tab ai ba za mu ba kowa ba sai mai kaza.
Subhanallah, subhanallah. Eh, sai me kaza.
To wannan abin sai ya shige ta, sai ta taso.